So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dubun gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci. So yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu na yau. So da farko ni sunana Muhammad, kuma yadda kuka sani, so kun fi sani na da Master Dida Edit Tawa. Me yasa muke cewa Tawa? Ni ɗan Nijar ne a cikin gari na Tawa. Eh, insha Allah kenan shine duk wani abun da za mu yi wani tambarin mu. Na san kuna ganin shi tambarin mu, wato Dida Edit Tawa. Dole ne mu sa sunan garinmu domin daga can muka fito, a can aka haife mu, sannan a ce ko muka girma. Ok, so yau na dawo ne da wani sabon foto wanda da yawa daga cikin ku masu kallon mu a cikin social media, wato Instagram ko Facebook ko Twitter, sun ga wannan foto. So a yau sama kan ne za mu yi muku bidiyo mu gwada muku yadda muka haɗa shi. Eh, foton da za mu yi muku bidiyo kan shi yau shine wannan. So wannan sama ne yau za mu muku bidiyo mu gwada muku yadda muka haɗa shi dalla-dalla. Sannan idan kai bakon shigo a cikin wannan tashar ne, ka samu ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ka yi like. In da dama ma ka samu ka yaɗa shi zuwa ga abokananka wanda suke buƙatar harkokin. Insha Allah. Ok. Zan ajiye muku link ɗin account ɗin na social media, wato Instagram da Facebook, a ƙasa ga wannan bidiyo. Mai buƙatar zai je can sai ya followers ɗina domin mu dinga sada zumunta. Ok, insha Allah yanzu kawai mu je mu buɗe application mai suna PicsArt domin mu fara aiki. Da farko idan ka shigo a cikin PicsArt, za ka ɗauko background ɗinka kamar haka. Bayan ka ɗauko background, za ka je ƙasa inda aka sa draw, sai ka taɓa shi, sannan hallo kuma sai ka danna wannan draw. Idan ka shigo wannan gurin, za ka danna wannan alama, sai ka je ka ɗauko hoto wanda za ka haura a saman wannan background naka, wanda dukkaninsu za mu ajiye muku su a ƙasa ga wannan bidiyo. Kenan mai buƙata zai jawo. Ok, idan ka ɗauko wannan daji daji wannan, za ka daidaita shi daidai inda kake buƙatar shi, sannan sai ka aje, sai kuma can sama sai ka danna biskan composition, sai ka yi new layer. Bayan ka yi new layer, za ka je ka ɗauko hoto, wato hoto na wata kenan, moon kenan. Shi ma hallau sai kana daidaita mai zaman shi daidai. Bayan ka gyara mai zaman shi, sannan sai ka buɗe wannan gurin, sai ka jawo shi zuwa ƙasa ga wannan dajin kenan, yadda zai koma baya kenan. Ok, bayan ka yi haka nan, hallau sai ka je sama ka taɓa, sai ka yi new layer. Bayan ka yi shi, hallau sai ka je ka ɗauko hoton naka wanda za ka haura a wannan gurin. Ok, yanzu za mu ɗauko hoton mu. Ok, insha Allah yanzu idan muka ɗauko hoton mu, shi ma hallau za mu daidaita mai zama, mu kai shi daidai inda muke buƙatar shi. Ok, yanzu bayan mun yi hakan ga, za mu danna done, sai mu danna, sai mu ci can sama wurin composition, sai mu danna fuskan hoton mu, sai mu ci can sama wurin 3.1 ne, sai mu danna transform, za mu na juya shi daidai inda muke buƙatar shi. So kamar haka kenan. So bayan mun daidaita shi yadda muke buƙatar shi, shi ma hallau sai mu jawo shi ƙasa ga daji dajin nan kenan, hallau shi ma zai koma baya ga wannan duhun. Ok, yanzu bayan mun yi haka, menene za mu yi? Za mu ta yi sai mu yi create in new layer, sai mu danna biskan hoton mu, hallo shi ma sai mu raba shi gida biyu kenan, za mu yi copy. Idan muka copy kenan ya zan gida biyu kenan. Ok, yanzu sai mu kai shi can sama duk gaba ɗaya. Yanzu wannan new layer da muka yi, za mu maida shi baƙi. Sai ka je ka danna wannan wurin, sai ka danna biskan wannan karo, sai ka danna full, sannan sai ka danna OK. Bayan ka danna OK, za ka zo nan wurin zaɓen color, sai ka ɗauko couleur baƙi, wato noir kenan. Bayan ka ɗauko noir, sai kana shafa shi daidai inda kake buƙatar shi, sai ka rufe gaba ɗaya abun. Ok, yanzu bayan mun yi hakan ga, yanzu shi wannan couleur da muka fiddo, za mu je nan ƙasa, sai mu danna wannan point, sai mu yi biskan multiple. Ok, bayan mun danna biskan multiple, za mu je can sama, sai mu danna wannan 3 point biskan wannan couleur baƙi, sai mu danna merge. Kenan merge zai haɗa da hoton namu wanda muka copy. Bayan mun yi haka, yanzu shi wannan hoton namu da muka maida baƙi, za mu na rage mai haske kamar haka kenan. Bayan mun rage mai haske, sai mu je mu danna abun wanda ake shafewa. Shi ma hallau sai mu je mu yi configuring shi, mu rage mishi ɗan duhu-duhu.
Ok, bayan mun yi haka sai mu zo muna shafe kwatan mu, tunda kun ga can baya gare mu wata ne kenan, za mu na shashafa ɗan haske inda haske kenan zai hasko mu kenan. Ok, yanzu bayan mun yi hakan ga, bayan mun gama shafe duka jikinmu gaba ɗaya, sai mu komo nan biskan wannan shadow da muka yi baki, sai muna rage mai haske kaɗan. Ok, yanzu bayan mun yi haka menene za mu yi? Za mu je mu ɗauko effet, wato na abun yana tashi ko wani eclair. Hallau shi ma za mu je mu create new layer, sai mu ɗauko shi foton namu, sai mu aza mu kai shi daidai inda muke buƙatar shi. Ok, sai mu danna done, sai mu tafi mu buɗe can biskan composition. So sai mu danna biskan hoto, nan ƙasa gare shi akwai wani point nan, za ku taɓa shi, sai ku danna biskan screen kenan, zai ɓace, baƙi zai ɓace, kawai effet ne kawai za a bar muku. Ok, yanzu bayan mun yi hakan ga, can sama da ko za ku iska inda an kasa wasu track point, sai mu danna su, sai mu yi save image. Ok, bayan mun yi save image kawai za mu ta yi mu je hoton mu biskan Adobe Lightroom. Ok, bayan mun saka hoton mu a cikin Lightroom, za mu je mu danna wannan hasken, sai muna ƙara yin hoton mu haske yadda muke buƙatar shi. Ok, bayan mun sami haske, shadow, su wani abun ga duka mun sami, Allah sai mu danna wannan color wurin saturation. Sama za ku ga wasu alamun couleur ne kenan, melange kenan. Za mu danna biskan melange. Na farko za mu ɗauki couleur orange, wato shine kalar fuskan mu. Shi ma hallau sai muna gyara mai hasken shi yadda muke buƙatar shi. Ok, bayan mun yi shi ma yanzu za mu rufe shi, sai mu je gaba. Ok, yanzu za mu danna wannan gurin, sai muna gyara fuskan mu, wato fata ta kwanta kenan, kamar haka kenan. Shi ma hallau sai mu liƙe shi, sai mu danna wannan, sai mu sa vignette, wato baƙi kenan. Muna ɗan abun gashi, za ku daidaita abun kai da kuke buƙatar shi. Texture shi ma za mu ɗan ƙara mai karce shi ma haka. Ok, sai mu liƙe shi kenan. Kawai yanzu menene ne mana saura? Kun ga hoton yanzu gashi nan lafiya lau, komai ya kwanta kenan. Za mu je yanzu kawai mu yi sauvegarder. Za mu danna wannan gurin inda an kasa partager, sa exporter en tant que. In kana da logo za ka ɗauko shi daga nan wannan gurin, ba sai ka ɗauko shi daga cikin PicsArt ba. Za ka daidaita shi daidai inda kake buƙatar shi. Ga dai abubuwa nan, za ka na daidaita shi daidai inda kake buƙatar shi. In babba ne, ƙarami, za ka sa shi hannun dama ko hannun hagu ne, inda kake buƙatar shi. Ok, mu yanzu nan muke buƙatar shi. Kuma baya sai mu danna save. Ok, merci beaucoup, na gode insha Allah.